Zo mu tafi ayyamu ta Ƙofar Dawanau bana karka bari ayo baka.
Kamar jiya gata ta dawo, fitirin ran 26 da 7 ta zagayo masoya.
Da na ce Allah fi cikin nema, na san ina haka tari ya dafe mai fitar da halittunsa a cikin ɗaurin keburi. Kafi kowa cika alkawari, yarje mana mun fito da wuri. Karka mana ya ila a dukan lamura kafin mu ja gayya. Mun kama kafa da wanda ka ce masa salto da uban masana, mugun ji mugun gani cikin tafiya, kare mu daga fitina. Da dukan mahalarta na ko'ina mun ce ya rabbana atina. Mun saba zuwa Kano duk watan Safar, motar mu sai ta cika.
Kamar jiya gata ta dawo, fitirin ran 26 da 7 ta zagayo masoya.
Zan sa Allah ya yo gayyatar malakai in na ci salli ala alkasima mai raban da ya rabar da Allah a rafai sitila. Kai ka san shi shi kadai ya kalla, aikin ka gare shi ba da kula, mafi adadin bataliyar mala'ikun kasa har da na samaniya. Bishiyar ba ta tsayi matuƙar an zare jijiya a jiki, faɗi mu dan dole sa ta cikin aiki koko a kwan a ciki. Amara ce dai ƙirjin biki, alibaiti ne jinin tsarki, taron ayyamu taron ki ne, yarda mai ido guda sadiqa. Yi mana marka marka. Reshen bishiya kai kake ba da inuwa, labbai ka ya Ali, na tabbata ni cikin ka ba zan bushe ba, na shige da kali. Rumfar ka take rufe dandali mai kwalkwali da kan sakali, ya uban ɗakin mu mun je bawar katin aran da ayi ruya. Ya'ya a tsiro cikar burin mai shuka ko mu saurara, sai kun bayar a samu. Hassan da Husaini nufin kutuni ya bura, ku kuka koyar da yin kara, motar kuma hau a tumbara, ku kuke nuna ma har inda ba mu zato ko dan a ce murka wasiyar ka ba mu saka. Mun so koyi da Sayyidina Abakar in mu tashi yin hidima, kishin da muke kwafi ne na Sayyidina Umar muke ta zuma. Yin kama da wani ba ta kama, Sayyidi Usman akwai hikima, ya yarda ya mallakarwa ma'aiki da dukiyarsa can ya siya. Arjal qawwamu na alan nisani auliya na hanga, naga ai su ne mazajen, mu ne nan matan gidan yanga. Shehu Tijjani sirrin na salka jiya libar ha so mu shiga jirgin gudu tare da Abul Futuhi da Harazimi mu kwan asanka.
Kamar jiya gata ta dawo, fitirin ran 26 da 7 ta zagayo masoya.
In Sidi ya zo ayyamu na san nashi kawai yake tunawa, ko yana gida a ran farkon ruhinsa a kun yake tikewa. A cikin yammar ku ko da ruwa ba fashi ba mu dainawa, addu'ar da ka saba yi wa maulan muka kara karka dai gajiya. Na yi tsammanin a Madina za a yi ayyamin da na ji ka tafi, ashe wani saƙon ka je ka karɓo shehi dan kai ɗawafi. Ka saka mu mu samu dagar ladabi kun da ake kure dukan korafi, alasa a Madina za ka yi wa fati dukkan muradan ka sun cika. Shikenan sai wucewa ake gaida Fadima a bar ni gida. Alasa ba munin hali na ne ba abun kamar na faɗa. Manya fa suka yi sun yarda ba zaton ka ta rufe ma'asada, lallai bana ayyamu ba irin wacce asabai bace masoya. Sarbar canza ayyamu duka. Zan ce labbai ka annabi, na amsa wa kiran da kai yau ma na shaida kiran ka ce ayyamu yasa ba na shiri da zama, na ji tsimi dole ne na zama ko da rance ko ku ayi gwarama. Hikimar ciki ta fita waje da an samu dan dole za a biya. Mu dinga tuni da manzan lazi kurdullah kardan hasana, in ka bashi gudanin kawa yake ya ga wanda yayi wasu madana, shi yayi maka dukkanin rana, shi dai aka ce wa min kizuna mai kwaɗayi kanmu ne dan mu samu ka silar fitar zakka arzikin da ke cikin kaka. Shi yasa ɗan hauyen mu ba jira in dai har lokacin ya iso, mu da mutanen Bukau ka jirgo da an caukar giza su faso, bambe gwana ciko soso je nau dutsen wai sun doso, state 20 da something sukan zo, kanawa ne suke tariya. Ranaku biyu ne Cikin shekara ba ma da kamar su mun sha faɗa, shi yasa mun kyala gona da kiwo ko shago kuma yi tsada. Jan ruwa can ne muke maɗa mata da maza a manufa guda. Kowa dan annabin ya fito, kai ma guzurin ka sa a jaka. Ni ina da tambaya, shin yaushe ne ranar sannan aina? Ranar 26 Safar har washe gari muke kwana a ƙofar Dawanau tai suna gidan shehi mai shirya nana. Dattijo kenan cikin sifa ta samarta suturar sharifiya. Ranar daidai da 30 ga watan Ogos miladiya, Juma'ar ƙarshe da ran Asabar zai kama in dai ka bibiya. Kwana uku ma a ɗau aniya an kun makala biya a gauraya. Ranar farko farare a sa wankan aljanna ta haskaka. Maulaya da ya fito za mu miƙe dan gaishe da shi, sannan jim kaɗan ya zauna, shi ɗaya ne silar duk wanda ka gani a nan. Ya yi kwalliya saman na baran, ya sha wani ciko kamar a can. Za a yi ta gabatar da sha'irai sabbin yanka kafin manya.
Gata ta dawo fitirin ran 26 da bakwai ta zagayo masoya.
Gefen Maulaya na hangi sarki mai Fadima da tawagarsa. Allahu ya ƙara ƙara ku ‘yan amana, ku ba ku da wasa. Sai kun sa shehi ya murmusa social media da kuma ofisa manyan sha'iran Kano na gurin irin su na Ƙofar Waika. Sai shehu. Daga ya miƙe yana koda annabi gun zai tsit kamar babu mu.
Wasu shiɗewa suke, wasu sai kuka da ganin sani na damu.
Mai rabo da Fadima zai gamu, zai gaida sahabbai dan musumu. Da ya koma gida sai ya canzo wanka, an fi ku zuciya ko da dukiya shi da zuciya. Washe gari tun yammaci ake fara taron gun zama a ciki. Ranar ne mai jan bulo yake kwaso gayyarsa su shigo biki. An kwan ranar nake ɗauki light blue ba mai sanya baki. All the same da namu da na jan bulo mai sharifai Allah sassaka. Wani shauƙi shehi ke sa sidi da yayi su na waye. Taron ne yayi taro da shehi ya kalla na ga yayi hawaye. Ranar ne za mu kwan ajiye, za a karanta haihuwa a tsaye. Duk bukatu sun biya, annabi na kun faɗi maki kauri siya domin su imaman shirya. Daman a gurin muke cajin shekara guda domin musannan bi muke ina ga an zo gida sai an sara a je a siyar. Yayi majalisai kun 105 kai wa annabi rabbi zai bayar alamai mai tami ban kwana ban gajiya dai fit a cika.